Bil isti'aza min khizyi dunya wa azab al-akhirah. Hadisi ya zo, annabi ya koyar da mu addu'a ta neman Allah ya tsare mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. فروى الإمام أحمد عن بشر بن أرطاة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدعو. صحابي بشر بن أرطاة ya ce manzon Allah ya kasance yana addu'a: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Jama'a, kowa ya iya wannan addu'a: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu game da dukkanin al'amura. Game da ibada, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da kasuwanci, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da siyasa, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da rayuwa aure, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Game da duk abin da muke, Allah ka kyautata ƙarshen mu akai. Sannan wa ajirna min khizyi dunya, Allah ka kuɓutar da mu daga kaskancin duniya, wa azabil akhirah, da kuma azaban lahira. Malam ya ce wa hadha hadithun hasanun, wannan hadisi kyakkyawan hadisi ne. Dan haka ka biya kai dan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi yana roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin wato tsare shi daga ainihin kaskancin duniya da kuma ainihin azaban lahira.